Gaba. To. Eh. Saura ɗayan, ciyaman.
Suka zo garin Nasarawa taya mai girma gwamnan jihar Nasarawa zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Nasarawa. Shi ne makasudin wannan taro da jihohi guda uku suka zo daga jihohin su don su taya mai girma gwamnan jihar Nasarawa zaman lafiya da kwanciyar hankali tun da ya karɓi mulkin shi a jihar Nasarawa. Mai girma mai daraja ciyama kafi ciyama SA ne da girma gwamnan Yobe, kuma shugaban ƙaramar hukuma, kuma ɗan majalisa daga jihar Yobe, shi ma babanmu ne ya zo don ya taya mu murnar wannan haɗa kan matasa, wanda duk inda suke matasa, duk inda matasa suke suna nan, suna tare da matasa. Sun ci ba mai raba su da matasa sai dai mutuwa. Muna musu barka da zuwa. Kuma yanzu za mu tafi ga march past wanda muka saba yi a kowace jiha. Gobe idan Allah ya kai mu da safe akwai damben. Idan babu kisa, idan an samu kisa 3 point, idan ba a samu kisa ba 1 1 point, an fita waje ka ci da fita waje 2 point. Wanda suke jihar Katsina, 'yan wasa da za su yi wasa gobe da safe: Bahagon Shagon 'Yan Sanda, Abban Lungu, Dogon Kyallu, Shagon Audun Tunga. Wanda suke jihar Kano za su yi wa jihar Kano wasa: Alƙanin Bello, ɗan gidan Alhaji, da ɗan gidan Alhaji, da shi da Dogon Alega.
Da Dogon Madaki.
Dogon Madaki da kuma Dogon Mai Takwasara, Dogon Kinga. Gobe da safe idan Allah ya kai mu za mu fafata da jihar Katsina. Gobe idan Allah ya kai mu, Nasarawa masu masaukin baki, ɗan Alin ba ta isarka da shi da Autan Ɗan Bunza da kuma wanda suka ɓoye a bayan gida. Muna nan kuma muna kallon su don mu baƙi ne, ba su baya mana ta sauran ba, amma mu da jihar Katsina mun fito da damun mun faɗi iya ɗan wasan mu. Akwai wani shagon Bahagon Jafaru yana jihar Nasarawa, ɗayan ne sun kasa fitar da shi, suna nan suna ta ɓoye ɓoye, ko mawaye muna jiransa. Sannan jihar Neja su ma suna da ɗan wasan su, sun koye wasu su ɗan Inda, Shagon Bagon Umma da Shagon Bagon Alin Tarara, su ma sun koye ɗaya, muna nan muna kallon su. Da haka gobe idan Allah ya kai mu da yamma, mai girma Matawallen Maradun da sauran manyan baƙi da za su zo, su za su ba da wannan kofi gobe da wakilin mai girma gwamna ta Nasarawa. Da haka muna zuwa za mu ce ba duka ɗan wasan nan na jihohi za mu yi march past wanda za su wuce gaban mai girma mai daraja Matawallen namu babanmu, su zo nan wurin, sannan mu ba shi dama ya minti 2, sannan 'yan dambe kowa ya kwaɓe. Mu zo mu yi wasa kafin gobe da safe. Gobe da safe dai ake kare biri jini, don muna ganin cewa ko ta haɗa Dogon Mai Takwasara da shi da Bahagon Shagon 'Yan Sanda, ko kuma Alƙalin Bello ta haɗa shi da Dogon Kyallu, ko kuma Shagon Aurin Tunga, ko kuma ɗan gidan Alhaji ta haɗa shi da Dogon Kyallu ko Shagon Aurin Tunga. Mu da muka san muna nan ko muna ta abin nan. Kasan mu jihar Kano, kaga mun zo da wata yan guntun layan mu, mun sa Allah a gaba, kuma mun zo da ɗan taimakon mu da Ubangiji ya bamu. Da haka mutanen Kaduna ku sani muna nan da shi da mu muka zo. Za mu zo mu Nasarawa da mu ba mu magana su musa abin da ya sa a gidansu. Da haka duka yan wasan nan da Allah su fito daga su shirya su koma ta inda su dogon kyallu suke duka yan wasan.
Ke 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 ko baya.
Kaftin ne a gaba, kaftin. Ai baka tafka ba. Ka tafka?
Ya ka wuce wuce.
Kaftin ɗin jihar Kano da babu shagon. Dan gifta.
Yawa ya ɓuya ba? Eh, ka ai ba shi.
Jihar Kano kenan. Dan gidan Alhaji shi ne kan gaba. Kaftin Alƙalin Bello Shagon Gilas. Can bayansa dogon alika ne. Ga kuma bagon madaki, shagon madaki. Yaro mai tashi, yaro mai lokaci, yaro mai
Au.
Jihar Nasarawa.
Da Katsina kake ne? A daga can yake ba.
Jaki ba muka binne ba. Jaki. Jaki bai kawo. 4-0 za mu musu, Allah ya sauya da 4-0. 4 plus 4. Wato da ƙwarinka.
Nasarawa. Yawa, Nasarawa ta wuce. Nasarawa kenan, 'yan wasan jihar Nasarawa. Ga sanan sa alama da saka hoton dan Bunza, ga kuma shagon Jafaru, ga sanan jihar Nasarawa.
Za a fara daga can. A ba su an kira ne?
Eh, su je kawai. Ga kamar da kuke jihar Mena. Eh, yeah. To ga sunan dan Alhaji jihar Kano, ga Alkanin Bello, ga Dogon Aleka, ga kuma wato Bagon Manda. To ga jihar Katsina, Bagon Shagon 'yan sanda, kamar da kuke kallo duk ga sunan dai sun shiga cikin wannan guri, ga wato soja na Mina.
Yau za su kai gaisuwa ga manya. Za su kai gaisuwa ga manya. Masu zuwa na gaba su ne ku shigo cikin nan, ku shigo nan, ku shigo cikin layi. Masu zuwa su ne jihar Neja. Neja. Neja, Abu Lolo. Abu Lolo ta fa jihar Neja. A jihar Neja kenan. Sauran 'yan wasan su guda biyu suna Za su tafi da Nigeria su ne jihar Kano, ɗan gidan Alhaji a kafa jihar Kano, ko ba Kanawa ne a cafa jihar Kano, ɗan gidan Alhaji Ali Garin Bello ko ɗakin kara.
Eh, sawo.
Ramuran fana da akwai shagon 'yan sanda, shagon Auri tuna Baroge da shi da dogon yan sanda. Da akwai shagon 'yan sanda a gaba, gobe a kusa da su jihar Kano da safe, kada a barka a baya. Gobe tun da safe ƙarfe 8. Babu shagon 'yan sanda da sanan ciya makamu ciya ma da Allah mu roƙon nan ku take ban babu wuri da Allah da Annabi. Ba wani abu da ba ne wannan duniya tana kallo, da Allah ku samu wuri ku saura. Kun zo kun cika wurin nan, duniya ku tana kallon wannan abu. Da ku dawo ciki, ku dawo ciki, ku dawo ciki, su je a yi hoto. Wata rana sai labari, wata rana waɗansu ne ba mu da ku je can alaya su yi bayani a wurin mai girma mutuwar ta Maradun shi ne zai tunda haka matasa ce ma da talaki talaki namu talakin Maradun. Allah kai Allah shi kake matasa na kasa da baki ɗaya. In ka samu matasa daga nan sai kai shugaban kasa.
Ina kira musamman ga al'umma jihar suka samu karɓar baƙi waɗanda wannan al'ada ta Hausa, wato damben gargajiya, wani abu ne wanda mu a jihar Nasarawa dole mu gode ma Allah, domin abu ne wanda aka kawo mana wanda zai ƙara shiga tarihi a wannan jiha, musamman irin jihohin da suka zo game da Gudanar da wannan gasa, to babban kira gare mu shine muna roƙon Allah wannan.